Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, da fatan mun yi azumi lafiya kuma mun yi sallah lafiya. To Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Haka kuma masu aiko mana da tambayoyi a kan labarin Nurul Huda ko ya ƙare ne, tabbas labarin Nurul Huda a kashi na 39 ya ƙare. Sai dai marubuciyar ta ce idan ta samu lokaci za ta ɗora wani sabon labarin ci gaban Nurul Huda. Amma dai Nurul Huda a nan ta samu damar idda shi. Muna godiya sosai da sosai. Sannan kuma muna farin cikin gabatar muku da sabon littafi wanda za mu fara kawo muku yau mai suna Dr. Khalil. Shi dai wannan littafi wanda marubuciya Khalisat Haidar wacce ta rubuta Nurul Huda. Sannan kuma da labarin Ikram ita ce ta sake rubuta wannan littafi mai suna Dr. Khalil. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a ko da yaushe. Da fatan za ku nishaɗantu da wannan littafi kamar yadda kuka nishaɗantu da littattafanmu a baya. Muna godiya sosai da sosai tare da miƙa jinjina a gare ku masoya masu aiko mana fatan alkhairi da yi mana addu'a a ko da yaushe. Ga waɗanda suke so a karanta musu littafi ko kuma ƙarasa musu wani littafin, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu domin ƙarin bayani. Muna godiya sosai da sosai, kar ku manta. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani wato Abba Effects nake fatan kasancewa da ku har zuwa ƙarshen wannan labari namu sabo da muka kawo muku mai suna Dr. Khalil kashi na ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da Dariya Zalla TV, kar ku manta ku danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da labaranmu. Dr. Khalil kashi na ɗaya. A hankali yake cin fruit salad ɗin da ke gaban shi, kansa a sunkuye yana murmushin nan nasa mai kyau da ya kai har ga dimples ɗin fuskar shi, kumatun shi yana fitowa. Ya girgiza kai sannan ya ɗago yana kallon matashiyar matar da ke zaune a kan kujera da ke kallon nashi fuskar ta a ɗaure. Ta kafa masa ido tana kallon shi. Murmushi ya kuma yi mai sauti zai yi magana ta riga shi a fusace ta ce, "Oh, ga mahaukaciya na maka magana ko Khalil? Ni ce ma na zama abin dariyarka kenan." Ya ɗan marairaice ya ajiye fork ɗin hannunsa ya ce, "Ba haka ba ne mom, ki yi haƙuri." Ya ɗan shafa kansa da damuwa ya ce, "Kin san komai fa lokaci ne mom. Kawai su Ummi da Abba sun kasa ganewa hakan ne, sun ƙi fahimtar abin da nake nufi. Kawai dai ni na gaji da wannan zancen da suke min ne." Shafa kansa ya kuma yi har lokacin fuskarsa na ɗauke da damuwa, yana kallon small mom ɗin tashi. Sallamar da aka yi ne ya sa suka mai da hankalinsu ga bakin ƙofa tare da amsa sallamar. Miƙewa mom ta yi ganin baƙi ta yi da fara'arta tana musu sannu da zuwa. Suka ƙaraso cikin falon aka shiga gaggaisawa. Khalil ya miƙe yana kallon mom ɗin tashi. Ya ce, "Mom, mom, sai kuma anjima zan dawo ko kuma zuwa gobe." Ta ce, "A'a dai ka dawo zuwa anjima da daddare don ba mu gama magana ba." Ya yi murmushi ya ce, "Insha Allah mom." Kwanon fruit salad ɗin ya ɗauka da ya nufi kicin. Ta ce, "A'a, ka bar shi kawai za a kwashe." Ya ce, "No, bari in kai mom." Ya nufi kicin ɗin da kwanon a hannun shi ya ajiye sannan ya fito. Ya yi ma baƙin sallama ya fice daga falon yana kallon agogon hannunsa. Gun motarsa ya nufa yana tafe yana satar kallon wata bishiya da ke ɗauke da fararen kujerun roba da tebul a ƙarƙashinta. Ya ga ko waɗanda ya bari a gun ɗazu suna nan. Ai kuwa suna nan zaune har lokacin kamar yadda ya same su lokacin da ya shigo. Sai dai wannan karon ba hira suke ba, ɗaya na danna wayarta ɗaya kuma tana amsa waya ne. Haɗa ido ya yi da wacce take danna waya, don ita ma satar kallon nashi take. Ya ɗauke kanshi da sauri. Ita kwa kallon mai wayar ta yi tana ‘yar dariya ta ce, "Dubi gantalallen can wai neman gaisuwa ta yake." Da sauri ta yi pretending ta ce, "La yaya Khalil, yaushe ka zo?" Juyawa yana kallon ta duk da ya san ta ga shigowar shi ɗazu. Babu yabo babu fallasa ya ce, "Kin bani saƙo ne?" Ta ɗan yatsune fuska ta ce, "No, kawai na yi mamakin ganinka a gidanmu ne yau, 'cause ba saba ganinka ne ba. Anyway dai yanzu ina yini?" Ya watsa mata wani mugun kallo ya buɗe motarsa ya shige, ya yi horn mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gidan.
Dariya ta saki tana kallon ƙawar tata ta kasa ci gaba wacce ta kasa ci gaba da wayan da take. Ta raka shi da kallo har ta daina hango motar shi. Mai gadi ya rufe gate ɗin, can ta mai da kallonta ga ƙawar tata da ke faman dariya, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya gayan nan ya haɗu Mina. Ni dai haka kawai na ji yana burge ni." Mina ta yi ma ƙawar tata wani irin kallo ta ce, "Shi Khalil ɗin ne yake burge ki? Tab ɗin, da kin san halin shi da ba za ki ce komai ba. Wannan mugun ɗan rainin hankali ne. Ai ni tun da na taso kallon arziki bai taɓa haɗa mu da shi ba. Kin ga dai ɗan uwana ne, ki bari zan baki labarin ko waye shi Salma. Kin taɓa ganin wani cousin ɗina ya shigo gidan nan ba tare da na gaishe shi ba? Kuma kin san ni da son zumunci Salma, tun da har kika ga Khalil ya shigo gidanmu ban gaishe shi ba, na ɗauke kai, ki yi shiru kawai." Salma ta ce, "Haba, abin ya bani mamaki ko ni ma ai sosai. To Allah shi kyauta, ni dai mu shiga ciki na yi wa Momi sallama, saboda ina so na kama hanyar gida kafin mama ta fara kirana." Mina ta ce, "Haba, tun da wuri haka, to ki bari baƙinta su tafi mana, na san ba daɗewa za su yi ba." Salma ta harare ta ta ce, "Lallai kam, da yake a gidanku nake shi yasa za ki tsayar da ni in ta jira baƙin sai sun tafi tukunna." Miƙewa Salma ta yi ta nufi cikin gidan. Mina ta miƙe tana dariya ta bi ta suka shiga falon a tare. Barkanku da sallah. Ƙarfe 9:30 na dare Khalil ya gama fakin ɗin motarsa a parking space ɗin da ke cikin gidansu da ke GRA Kaduna. Ya buɗe motar ya fito yana kallon motar dad ɗinsa, ko ba a gaya masa ba ya san ya dawo. Ya nufi balcony ɗin da zai sada shi da ƙofar shiga babban falon gidan. Can ciki ya yi sallama ya shiga falon, ya tadda ƙanwarsa Ruƙayya kwance tana kallo. Ta miƙe zaune ganinsa ta ce, "Sannu da dawowa ya Khalil." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sannu." Sannan ya nufi stairs. Dad ɗinsa ne suka kusan cin karo da shi, ya ja baya da sauri tare da ɗan risinawa ya gaishe shi. Babu yabo babu fallasa mahaifin nasa ya amsa, sannan ya ce, "Ina neman ka a falo na." Dad ɗinsa na faɗin haka ya juya ya koma zuwa falon shi. Khalil ya share wata zufa da ke keto masa a goshi. Ya shafa kansa sannan ya shiga haurawa saman a sanyaye. Ɗakin mom ɗinsa ya nufa, tana zaune a gefen gado tana waya. Mai aiki na yayyanka mata fruits a faranti. Ya nemi gefenta ya zauna har ta gama tana kallon shi ta ce, "Sai yanzu ka dawo kenan?" Ya ɗan marairaice mata ya ce, "Ummi, don Allah ki raka ni gun Abba, wai kira na yake yi." Ta yi masa wani irin kallo ta ce, "Sai na raka ka, ashe to ba za ka je ba." Ya ciro hankicif ya share fuskarsa, bai ce komai ba ya miƙe ya fita daga ɗakin ya nufi falon abbansa. Zaune ya tadda abban nasa yana shan kofi. Ya zauna ƙasan kafet ɗin da ke tsakiyar falon ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Abba gani." Abban nasa ya ajiye kofin hannunsa ya ce, "Ka gama wasan ɓuyar da ni kenan ko?" Khalil ya ɗan yi murmushi ba tare da ya shirya ba ya ce, "Wallahi ba haka ba ne Abba, aiki ne ya yi min yawa a clinic." Ummi ce ta turo ƙofar falon ta shigo. Khalil ya ji daɗin ganinta, ta nemi gefen mai gidan nata ta zauna. A hankali Khalil ya ɗaga kai yana kallon abban shi. Ganin shirin ya yi yawa kallonsa ya ga Abba na yi, hakan ya sa ya dukar da kansa kuma. Abba ya girgiza kai ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Me kake nufi da mu ne Khalil?" Kasa cewa komai Khalil ya yi. Har lokacin kansa na ƙasa. Abba ya mai da kallonsa ga tibin da yake aiki a falon ya ce, "Shi kenan, hakan ya nuna ka raina mu ne kawai, don haka na yanke shawarar haɗa ka da ko Mina ko kuma Maryam, ka je ka yi shawara ka zaɓi ɗaya daga cikinsu, sannan kuma idan ka ɓata min lokaci, kar ka ɓata min lokaci, ka tashi ka ba mu waje." Kasa ko da kyakkyawan motsi Khalil ya yi daga inda yake a durƙushe, komai nasa ya tsaya cak. Da ƙyar ya shiga share zufar da ke keto masa a fuska, ya ɗaga kai yana kallon mom ɗin tashi, ko kaɗan bai ga alamar hakan ya dame ta ba. Sunayen waɗanda Abba ya ambato masa su suka shiga yawo a kansa, wai Mina ko kuma Maryam, ji ya yi kamar ya saka ma iyayen nasa kuka. Muryar Abba ya ji a tsakiyar kanshi yana cewa, "Na ce ka tashi ka ba mu waje." Ɗago kansa ya da sauri ya maraice murya na kallon iyayen nashi ya ce, "Don Allah don Annabi ka yi haƙuri Abba, wallahi ni duk ba na son su. Na maka alƙawarin nan da wata ɗaya kacal zan gabato muku da matar da zan aura. Please Abba na, ka taimaka min.
Na san na muku laifi. Ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka. Abba na masa mugun kallo ya ce, "Ka raina ma kanka hankali ba mu ba kenan. Kawai ka tashi ka fita daga nan." Juyawa ya da sauri yana kallon mom ɗinsa, idonsa ya kaɗa ya yi jawur, cikin rawar murya ya fara magana. "Ummi, don Allah ki saka baki." Harara ta watsa masa ta ce, "Da kenan, ba yanzu ba." Dafe kansa ya, zuciyarsa na tafarfasa. Ai shi da ya auri waɗannan yaran da Abba ya ambato masa gwara ya mutu bai yi aure ba, ba ma haka ba, ko gaisuwar arziki ba ta haɗa shi da su. Duk da cewa ‘ya'yan ‘yan uwan iyayensa ne, gaba ɗaya duk baya sake musu. Goge fuskarsa ya da handkerchief, a nutse ya ɗago yana kallon Abban nasa ya fara magana. "Abba, na san na muku laifi, don Allah ku yi haƙuri ku yafe min. Nan da wata ɗayan zan." Tsawa Abba ya daka masa ya ce, "Ya isa haka malam, tashi ka ban waje." Khalil bai kuma cewa komai ba, ya miƙe da ƙyar ya juya ya fice daga falon. Ƙarfe 11:30 Ummi ta shigo ɗakin Khalil. Yana kwance ya kafa ma AC ido, da ganinsa ka san abin duniya ya ishe shi. Ummi ta ƙaraso ta zauna a gefensa tana kallon shi. Ya miƙe zaune ya ce, "Ummi na, kin ga abin da Abba ke shirin yi min ko?" Ummi ta ce, "To ai kai ka ja ma kanka Khalil, tun yaushe muke bin ka kana kakkaucewa, ka mai da mu kamar wasu yara." Komawa ya kwanta bai kuma cewa komai ba. Sarai ta san halin ɗan nata da abun da ke iya faruwa kafin gobe in ya kwana cikin tashin hankali nan da yake ciki. Hakan ya sa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka ɗana, na shawo mana kan Abban naka, amma fa da ƙyar, ya kuma baka wata ɗayan da ka ce, don haka kafin lokaci ka gabato da matar, kar kuma ka ban kunya. Ka san ni ba na son abin da zai ɓata min kai son." Miƙewa Khalil ya rungume ummin tashi cike da jin daɗi ya shiga mata godiya. Ta shafa kansa tana murmushi ta ce, "Allah ya maka albarka ɗana." Sannan ta miƙe ya yi mata sai da safe ta fita zuwa ɗakinta. Kasa bacci Khalil ya yi a daren ranar, duk da hankalinsa ya kwanta, amma damuwarsa ɗaya ta inda zai fara nemo matar da zai gabatarwa da mahaifin nashi. Ta ina zai fara ma nema, wannan ai babban aiki ne. Tunanin hakan na mugun tayar masa da hankali, a haka dai har bacci ya ɗauke shi.
A hanzarce Khalil ya gama shirinsa cikin baƙar suit da wando da farar T-shirt sai necktie ash color. Ɗakin umminsa ya nufa, ya same ta zaune a gaban madubi tana gyara gashinta, ya ce, "Ummi na, zan tafi." Ummi na kallonsa ta ce, "Ba ka yi breakfast ba." Ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Idan na je ofis zan yi Ummi, sai na fara zuwa cikin gari an duba min motata." Ummi ta ce, "To ba John ya kai shekaran jiya an gyara ba?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a, har yanzu ba ta gyaru ba, zan je da kaina yanzu." Ummi ta ce, "Ikon Allah, to shi kaɗai ne motar ka? Khalil, ka ɗauki wata mana, in ya so sai ko zuwa anjima ne sai John ya maida maka ita wajen gyara." Ya ce, "No, zan tafi da ita yanzu. Ummi, na fi son in je da kaina." Ummi ta ce, "To Allah ya tsare." Ya nufi ƙofa zai fita ya ce, "Amin Ummi na. Sai na dawo." Ta ce, "To a dawo lafiya." A stairs suka haɗu da Rukayya ta ce, "Yaya, baka yi breakfast ba?" Ya ce, "Eh, sauri nake sai na je ofis." Ta ce, "To yaya na, ka ajiye ni nima a school, zan tafi yanzu." Ya ce, "Cikin gari na nufa yanzu." Yana kaiwa nan ya sauka ya nufi ƙofar fita daga falon. Ta bi shi da kallo sannan ta ɗan taɓe baki ta nufi ɗakin Ummi. Ƙarfe 8 da kusan rabi Khalil ya iso cikin gari, ya miƙa ma injiniya motarsa, sannan ya nemi kujera ya zauna tare da fiddo da wayarsa yana dannawa na ɗan wani tsawon lokaci. Tafe take tana bincike jakar da ke saƙale a kafaɗarta alamar tana neman abu. Cak ta tsaya ta zaro ido haɗe da buɗe baki ta saki salati tana kallon cikin jakar. Hakan ya ja hankalin Khalil da ke zaune har lokacin yana danna waya. Juyawa ta yi ta bi layin da ta fito da kallo. Can ta ɗan taɓe baki haɗe da tsaki ta zuge jakar ta kuma saƙala ta a kafaɗarta da kyau sannan ta ci gaba da tafiyarta. Takunta mai jan hankali. Sanye take da riga da siket ta atamfa orange colour mai ratsin ash colour da brown. Hijabin jikinta ma orange ne, ya wuce gwiwa da kaɗan. Haka ma takalmin ƙafarta orange colour ne.
Jakar hannunta kaɗai ne brown, da ganinta ka san makaranta za ta je. Khalil ya bi ta da kallo har ta isa bakin titi sannan ya yi tsaki, ya ci gaba da duba wayarsa. Tsaye ta yi a bakin titi alamar tana jiran abin hawa. Ba a kuma ɗau lokaci ba ta samu ta hau suka bar wajen. Kamar an ce Khalil ya juya ya ga wasu fararen takardu a ƙasa daidai inda ta tsaya. Ya miƙe ya nufi gurin ya duƙa ya kwashe takardun har guda uku yana kallon su. Receipt ne da ya gani da admission letter sai handout na physics. Ya girgiza kai haɗe da tsaki kamar zai wurgar da su. Sai kuma ya fasa ya linke su ya koma ya zauna da zummar ya ba wa kanikawan idan sun ganta su bata. Cikin minti 15 aka ga mai yi wa motarsa abin da ya kamata ya ba su kuɗi duk da ba su buƙaci hakan ba. Sannan ya shige motarsa ya kama hanyar ofis cikin hanzari don ya makara. Tana zaune a class ta sa chemistry textbook ɗinta a gaba kamar mai karatu. Ta ji an ranƙwashe ta, ta juya da sauri kuma a fusace don ta ga waye. Ta wani haɗe rai ta ce, "Ba na son irin wannan Aisha." Aisha ta zauna ta ce, "Allah ya baki haƙuri." Sauran ƙawayen nata ma zaunawa suka yi suna kallon ta. Ummi ta ce, "Wai me ya faru ne Ashina? Yau gaba ɗaya kamar ba ke ba." Ta yi musu wani irin kallo ta ce, "Dole ku ce mana kamar ba ni ba, tunda ba receipt ɗinku ba ne ya faɗi." Maryam ce ta ce, "Au, wai shi ya sa kika zauna kika yi haka? Ba mun ce miki za ki gani ba, ƙila ma a gida kika zubar da su." Tsaki Ashina ta yi ta ce, "Eh na ji zan gani a gida, ku rabu da ni." Bilkisu ta miƙe ta bar wajen, Nafisa ta bi bayanta. Ashina ta bi su da harara sannan ta ce, "Bari kawai sai na zauna na ta murna bayan na zubar da receipt ɗina." Tana kaiwa nan ta miƙe ta ce ita ma ta fice daga class ɗin. Ummi ta ce, "Da Allah mu rabu da ita, mu muka zubar mata." Miƙewa su ma suka yi suka bar class ɗin. Khalil ne a zaune a ofis ɗinsa ya jingina da kanshi a jikin kujera, idonsa a lumshe. Maganganun umminsa ne ke masa yawo a kai, tunanin inda zai fara neman mata kawai yake. Ko kaɗan shi kam matan Kaduna ba su yi mashi ba, ba sa burge shi ko kaɗan. Buɗe ofis ɗinsa aka yi, ya sa ya gyara zaman shi da sauri ya buɗe ido ya ga wane isasshen ne zai shigo masa ofis ba knocking. Ta rufe ƙofar bayan ta shigo, ya wani haɗe rai yana kallon ta. Dama ya san ba zai wuce ita ba, bai jira jin me za ta ce ba a natse ya ce, "Get out." Ta ɗan maraice masa ta ce, "Ka ga files ne na kawo maka sir." Ya kuma haɗe rai ya ce, "Ki bar min ofis na ce." Ajiye files ɗin hannunta ta yi, nan da nan idonta ya kaɗa, ta juya za ta fita. Murya can ƙasa ya ce, "Amisha." Ta juya tana kallonsa, sai ga hawaye. Ya miƙe tsaye ya ƙarasa kusa da ita ya kamo hannunta, sai ta sakar masa kuka. Dafa kafaɗarta ya ɗago kanta yana goge mata hawayen idonta. A hankali ya ce, "I'm sorry." Gyaɗa masa kai ta yi, ta ci gaba da zubar da hawaye a fuskarta ta ce, "Abbana ya ce in kawo maka files." Tana faɗin haka ta juya ta fita daga ofis ɗin tare da ƙullo masa ƙofar shi. Komawa ya zauna ya lumshe idonsa, duk abin duniya ya bi ya ishe shi. Bayan minti 10 da fitan Amisha aka kwankwasa masa ƙofa. Ya tura files ɗin da ke gaban shi bayan kamar minti 1 ya ce, "Come in." Wata nurse ce ta shigo riƙe da fayil a hannunta ta gaishe shi cike da ladabi sannan ta ce, "Dama mara lafiya ne za ka duba kuma emergency ne." Ya ce, "To don me za ki kawo min shi? Ki nemi Dr. Umar mana. Ni inji ne da za ku ta tara min aiki?" Ta ce, "No sir, suna cikin tiyata ne. Oga ne ya ce in kawo maka." Tsaki ya ta ajiye masa fayil ɗin ta fita. Ba a ɗau lokaci ba nurse ɗin ta dawo da patient ɗin. Ya ɗaga kai yana kallon yarinyar da ba za ta wuce shekara 18 ba, babu abin da take sai kuka tana riƙe da cikinta. Ya ɗan yi tsaki mara sauti ya jawo fayil ɗinta ya buɗe yana dubawa. Nurse ɗin ta juya ta fita. Ya ce, "Ke malama, ba kuka za ki min ba, amsa min duk tambayoyina da za ki yi." Shiru ta yi tana goge hawayen fuskarta tana kallon shi. Jin yadda ta yi shiru lokaci ɗaya ya sa ya ɗaga kai yana kallon ta. Ta sunkuyar da kanta da sauri, cire farin gilas ɗin idonsa ya sake fuska ya ɗan sassauta murya ya ce, "Daurewa za ki yi Zinat, ki gaya min me yake damun ki." Ta ɗaga idonta da ya rine don kuka tana kallonsa, ya sake mata murmushi sannan ya shiga yi mata tambayoyi tana ba shi amsa. Ƙarfe 4:30 Ashina ta shigo gida ta jefar da jakarta a nan bakin ƙofa ba tare da ta kalli Inna da take tuƙa tuwo ba, tsakar gidan ta shige falo. Inna ta taɓe baki ta ce, "Aniyarki ta bi ki yarinya.
Ba ni kika wurga ma jaka ba, Adamu kika jefawa. Ashina ta fito ta ce, "Kin fara ko inna? Ni dai fa kin ga kawai ki dinga ƙyale ni. Kina gani na ɓatar da takardun makaranta na gaba ɗaya duk ban gani ba." Inna ta miƙe da sauri ta dafa ƙirjinta ta ce, "Takardun makarantarki?" Ashina kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh mana." Inna ta ce, "Ɓarawo ne ya sace su ko ya aka yi?" Ashina ta ce, "Eh mana, kuma ga shi ni yanzu ban san me zan ce a makaranta ba, ga kuma Abba ma ban san me zan ce masa ba." Inna ta ce, "To wa ke ta wani Abba a can? Yanzu kawai gobe in shirya in raka ki makarantar in yi wa malaman makarantar bayani." Ashina ta zaro ido ta kwashe da dariya ta ce, "Allah ya tsare ni, an ce miki makarantar ta yara ce kuma sannan ba a bari tsofaffi su shiga. Yanzu dai abin da nake so da ke kawai cewa za ki ce ma Abba kina kwale ma sai kika buɗe jakar makaranta ta kika ga takardu sun yawa sai kika kwashe kika zubar kuma yara suka kwashe suka kai shara. Kin ga ba zai kuma cewa komai ba sai ya tafi makarantar ya sake saya min sabo." Inna ta ce, "Ai wannan abu mai sauƙi ne, Allah ya kawo shi." Ashina ta yi murmushi ta ce, "Shi yasa nake son ki inna." Khalil ya ajiye biron da yake rubutu yana kallon mahaifin Zina da ke zaune a gaban shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka sir, insha Allahu ‘yarka za ta samu lafiya, amma fa sai ka ba ta abin da zuciyarta take so." Alhajin ya ce, "To, ni ban tada hankalina ba, kawai dai aure ne dai sai na mata ko ta ƙi ko ta so, sai dai in mutuwa ta yi." Khalil ya yi shiru yana kallon shi, can dai ya ce, "Duk da halin da take ciki yanzu Alhaji." Alhajin ya ce, "Ƙwarai kuwa." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice yana cewa, "To in ta mutu ma uwarta da ke zuga ta ta yi asara ba ni ba." Murmushi Khalil ya ɗaga kafaɗa ya ci gaba da abin da yake. Ƙarfe 6 saura na yamma Khalil ya rufe ofis ɗin shi riƙe da suite ɗin shi ya nufi ward ɗin da marasa lafiya suke. Tana zaune ta yi jigum, wata matashiyar mata na yanka mata fruit. Ya ƙaraso cikin ɗakin yana kallon ta ya ce, "Ya jikin?" Kai kawai ta gyaɗa masa. Matar da ke yanka mata fruit ɗin ta ce, "Sai dai fa ƙirjin nan nata har yanzu bai daina bugawa ba. Kan ma yanzu take ce min ya fara mata ciwo." Ya ce, "Ai dama ba lokaci ɗaya ciwon zai tsaya ba. An jima za a shigo mata da allura a kuma ba ta magunguna, Allah ya sawwaƙe." Yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin. Ɗakin ƙarshe ya haura ya nufi wani ofis, ya ƙwanƙwasa aka yi masa izinin shigowa ya buɗe ƙofar ya shiga. Da sallamarsa yana zaune a kan ɗaya daga cikin lafiyayyun kujerun ofis ɗin shi riƙe da jarida a hannu. Amisha kuma na zaune a kan ofis chair ɗinsa tana danna laptop. Khalil ya gaishe shi cikin ladabi ya amsa tare da cewa, "Ka tashi kenan?" Khalil ya ce, "Eh Dad, amma ƙila in dawo can da daddare." Juyawa yana kallon Amisha ya ce, "Ba ki tafi gida ba dama?" Amisha ta rufe laptop ɗin gabanta ta ce, "Dama kai nake jira dakta, ka ajiye ni." Dakewa Khalil ya yi tare da ƙirƙiro murmushi ya ce, "Ni cikin gari na nufa yanzu, direba ya kai ki kawai." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Please mana." Bata jira me zai ce ba ta miƙe da sauri ta ɗauki ɗan farin mayafinta ta yi roll ɗinsa a kan farin uniform ɗin jikinta sannan ta figi jakarta. Ta ɗauki laptop ɗinta ta ce, "Bye Dad, sai ka dawo." Abban nata ya ce, "Yauwa, yau dai aiki kika zo ba aiki kika zo yi ba." Juyawa Khalil ya ransa a ɓace ya fice daga ofis ɗin, yana gaba tana biye da shi a baya da sauri take tafiyar. Hakan ya sa ta kira shi kamar za ta yi kuka. Ya zabga mata wani mugun harara ya ƙarasa parking space inda motarsa yake. Sosai jikinta ya yi sanyi ta shiga binsa a sanyaye yana isa gun motar ya saka hannu zai ciro makullin mota a aljihu ya ji takardu. Fito da su ya yana kallon takardun da ɗan mamaki sai a sannan ya tuna su receipt ɗin ɗazu ne da ya tsinta. Ya yi tsaki ya cukwikwiye su ya jefar. Amisha da ke tsaye a ɗan nesa ta ce, "Ka san me yaya Khalil, na manta ne zan tafi gun friend ɗita. Ka tafi kawai." Tana kaiwa nan ta juya da sauri ta nufi gate. Ya bi ta da kallo sannan ya kau da kansa. Ya buɗe motarsa zai shiga idonsa ya sauka a kan takardun da ya jefar. Ƙarasawa ya duƙa ya kwashi takardun kuma sannan ya shiga motar shi. Ya tada ya fice daga asibitin. Bayan an buɗe masa gate a hankali yake tuƙin har ya iso. Amisha da ke tsaye a bakin titi tana jiran abin hawa ya yi fakin ya zuge gilas ya ce, "Shigo mu je." Za ta yi magana ya ɗaura.
Ya ɗaura yatsunsa a kan lips ɗinsa alamar kar ta ce komai. A hankali ta buɗe motar ta shiga, ya ja motar suka bar wajen. Ƙarfe 4 saura na yamma Khalil ya yi fakin a motarsa daidai gun da aka yi masa gyara jiya da safe. Masu gyaran motar suka ƙaraso, ya fito suka gaisa suna tambayar shi ko gyaran ne bai yi ba. Still Khalil ya fito da takardun hannunsa zai yi magana kenan ya hango ta ta fito daga wani mota da ya fakin a gefen titi, tana gyara mayafin da ke kafaɗarta riƙe da jakarta, ta kulle ƙofar motar. Kallonta kawai Khalil yake, ko ƙiftawa baya yi. Wani haɗaɗɗen gaye ne ya fito daga ɓangaren mazaunin direba, ita kuwa tuni ta fara tafiya a saman layin. Sunanta ya shiga kira, ta juya a fusace ta ce, "Don Allah kar ka jawo min attention ɗin jama'a, na ce maka sai gobe." Tana kaiwa nan ta yi gaba, ya yi murmushi yana shafa sajen shi. Khalil ya tsaki ya juya yana kallon kanikawan da ke jiran jin me ya kawo shi ya ce, "Zan dawo gobe ma dai." Yana kaiwa nan ya shige motar shi ya bar gun. Ashina ta gama fesa turarenta na biyar sannan ta ɗauki mayafinta ta yafa. Ta juya tana kallon Inna da ta saki baki tana kallonta ta ce, "Inna, gidan ƙawata zan tafi yanzu, ko da Allah ya kawo Abba ki kar ki ce masa fa na dawo daga makaranta." Inna ta ce, "To da magariban nan za ki gidan ƙawa takwarata?" Ashina ta haɗe rai ta ce, "Ƙarfe 5 ne magariba Inna, ni dai na tafi, ba daɗewa zan yi ba." Tana kaiwa nan ta fice, daidai bakin ƙofa suka ci karo da Abbanta, gabanta ya mugun faɗuwa yana kallonta ya ce, "Ina za ki?" Ta fara kame-kame, ya daka mata tsawa ta juya ta koma ciki da sauri. Abba ya shigo falon yana mata mugun kallo ya ce, "Wa ke yawo, wato yawo kika koma ko? Sannan kuma waye yake yawo da ke kusan kullum a mota?" Ta tsorata sosai cikin rawar murya ta ce, "Ni Abba." Inna ta miƙe tsaye a fusace ta ce, "Wane munafikin ne ya gaya maka haka? Oh, jita-jitan marasa aikin yi na 'yan unguwa nan za ka ɗauka ko? To ko ma wane magulmacin ne ya gaya maka ka koma ka ce masa ba zai taɓa albarka ba a rayuwar shi, in dai har jikata zai dinga yi sawa ido." Abba ya ƙirgo 10,000 ya ajiye mata ya ce, "Ni zuwa gobe zan tafi Abuja, ƙila in yi wata ɗaya ko ma fin haka." Ya juya yana kallon Ashina ya ce, "Ki same ni a gida anjima." Yana kaiwa nan ya yi ma mahaifiyarsa sallama ya fice. Ashina ta fashe da kuka ta zube a ƙasa. Inna ta ce, "Me abin kuka? Ai babu inda za ki." Ashina ta miƙe ta ci gaba da rusa kuka ta shige ɗaki. Washegari da sassafe Ashina ta gama shirin makaranta ta bar gida, sai da ta fara biyawa gidan Abbanta don amsa kiran da ya yi mata. Yana breakfast ta shigo ɗakin, hakan ya sa ta nufi ɗakin mominta. Ta same ta a zaune ta gaishe ta babu yabo babu fallasa ta amsa. Khadija ce ta shigo ɗakin da shirin makaranta ta ce, "La Ashina, yaushe kika zo?" Ashina ta ce, Khadija ta ce, "Ɗazu na zo, mami ni zan tafi." Ashina ta ce, "Jira ni mu fita tare." Abba na gama breakfast Ashina ta tafi falo tare da Khadija. Abba na rufe jakar laptop ɗinsa zai yi tafiya da ita. Khadija ya kalla ya ce, "Kira min mamanku." Ta juya ta koma sama suka sako tare da ita, suka shigo falon suka zauna. Tuni gaban Ashina ya fara bugawa don ba ta san me Abbanta zai gaya mata ba. Dama kullum ita cikin laifi take, ga shi an samu wanda ya kuma kawo masa gulmarta. Ta juya ta kalli 'yar uwarta da ke kallonta ta galla mata harara ta ɗauke kanta. Kujera ya ja kusa da gadon da take kai, ya zauna yana kallonta, hawayen da ya ƙi tsaya mata kawai take sharewa. Ya ce, "To ki bani dalilin da ya sa ba ki son wanda ake son haɗa ki da shi." Khalil ne a asibitin yake yi wa Zina wasu tambayoyi. Hawaye ya ƙi tsaya mata kawai sai sharewa take yi. "To ki bani dalilin da ya sa ba ki son wanda ake son haɗa ki da shi." Da kamar ba za ta ce masa komai ba, sai kuma ta tsayar da kukan da take murya can ƙasa ta ce, "Saboda na san ba saboda Allah yake so na ba." Khalil ya kau da kai yana murmushi ya ce, "To saboda me yake son ki?"
Ƙin ce masa komai ta yi, sai wani mugun sabon hawaye da ta shiga yi. Ya ce, "Ki daina wahalar da kanki da wannan kukan." Ba ta ce komai ba sai ƙoƙarin daina kukan da ta yi. Yana kallon ta ya ce, "Yaushe ne bikin naku?" A raunace ta ce, "Saura sati 3." Khalil ya shiru yana kallon ta sannan ya ce, "Amma mijin naki ya zo ya duba ki kuwa?" Cikin kuka ta ce, "Ni ba mijina ba ne kuma ban gan shi ba, wai yana Egypt." Khalil zai yi magana aka buɗe ƙofar, Amisha ta shigo riƙe da farantin silba mai ɗauke da allurori da wasu magunguna. Da fara'arta ta ƙaraso kusa da gadon tana cewa, "Ya jikin naki, Zina?" Zina ta ɗan yi murmushi ta ce, "Da sauƙi." Ko kaɗan Amisha ba ta lura da cewa Khalil ba ne a zaune a kusa da ita don ya yi bakin ɗin ƙofar ne. Ya juya yana kallon ta ya ce, "Ashe ba ki tafi ba." Da sauri Amisha ta juya tana kallon inda yake da mamaki. Juyawa ta tana kallon Zina sannan ta kuma kallon shi. Ƙirƙirar murmushi kawai ta yi ta ce, "Ban tafi ba." Tana kaiwa nan ta ajiye farantin hannunta ta juya ta fice da sauri. Khalil ya bi ta da kallo sannan ya ci gaba da yi ma Zina tambayoyin da yake yi mata. Ba shi ya bar ɗakin ba sai kusan ƙarfe 6 na yamma. Bayan ya kira wata nurse ta yi mata allurar da Amisha ta shigo mata da ita sannan ya bata magungunan ma. Khalil na fita harabar asibitin ya ga motar Amisha. Duk a tunaninsa ta wucewa ta yi, ya yi tsaki a zuciyarsa ya ce, "Kin gamu da wahala, yarinya, ko kaɗan mata marasa aji ba sa burge shi. Ga shi har yau bai haɗu da wacce take daidai ajin nashi ba." Gun motarsa ya nufa, ya buɗe ya shiga ya tada ya bar asibitin. Sai da ya fara yin magariba a hanya sannan ya iso gida. Babu kowa a falonsa sai TV da ke aiki. Yana haurawa sama suka kusa cin karo da Mina. Ta yi baya da sauri ta bi gefensa za ta wuce ya fusgo ta ya ce, "Me ya kawo ki gidan nan?" Duk ta tsorata amma bata nuna masa ta tsorata ba ta dake ta ce, "Wannan kuma na ga ai ba matsalar ka ba ce." Hannu ya sa ya buge mata baki ya shige ɗakinsa. Ta ja baya ta yi wata ƙara sannan ta ce, "Allah ya isar mini, mugu kawai." Tana kaiwa nan ta sauka ƙasa da sauri. Khalil na kwance a ɗakin mom ɗinsa da daddare ta ce, "Dama ina son mu yi magana da kai, Khalil." Khalil ya miƙe zaune ya ce, "Ina ji, Ummi." Sai da ta gama abin da take sannan ta juya tana kallon shi ta ce, "Kan Amisha ce, Khalil. Kai ma ka san irin son da take yi maka, ba sai na gaya maka ba dai ko?" Nan da nan Khalil ya haɗe rai yana kallon ta ya ce, "Sona kuma, Ummi?" Ta harare shi sannan ta ci gaba da maganarta. "Ɗazu ta zo ta same ni tana kuka." Miƙewa Khalil ya yi ransa a ɓace ya ce, "Me ta ce miki? Ni fa wallahi ba na son ta, ba kuma na son mace irin ta saboda kwata-kwata ba ta da aji." Yana kaiwa nan ya ce, "Sai da safe, Ummi." Sannan ya fice daga ɗakin. Yana komawa ɗaki ya shiga neman layinta ya rasa. Amma duk bai samu ba. Hakan ya kuma sa ya ɓata mishi rai. Kulle ɗakinsa ya yi da mukulli sannan ya ɗauki mukullin firij ɗinsa ya buɗe. Ya ciro wine ya zuba a kofi ya shanye nan take. Sai da ya yi hakan kusan sau uku sannan ya faɗa kan gado ya rubda ciki ya lumshe ido. Miƙewa ya bayan kamar minti 5 ganin bacci na son ɗauke shi. Ya shiga bayi ya wanke bakinsa sannan ya fito ya isa kusa da fitila ya kashe. Zai kashe sai ya ga takardun da ya ajiye tun shekaran jiya a gurin. Ɗauka ya yi yana kallon su. Lokacin ɗaya fuskar Ashina ta dawo masa. Zaunawa ya yana taro abubuwan da ya gani shekaran jiya. Wallet ɗinsa ya ɗauka ya linke su ya saka su a ciki don kar ya manta gobe.